Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya. Kashi na 10 na marubuciya Rahma Kabir. Ana yin sallah azahar su Yaya Umma suka tattara nasu ya nasu suka tafi. Wanda Sakina bata so haka ba, ta so a ce sai yamma za su wuce. Ko da ta yi musu rakiya zuwa gate sosai suka ƙara bata shawara akan in dangin mijin ko wasu 'yan uwan amarya sun zo suna neman ta da rigima, kar ta kula su, ta ci gaba da haƙuri. Kuma shi ma Hamid ɗin kar ta sake shiga lamarinsa, ta ba shi lokaci. Ta ce musu to kana suka wuce, ta jiyo tana jin kamar ta bi su. Kicin ta shiga ta ga babu wani abu da za ta yi don komai sai da suka wanke mata, suka gyara mata. Sai ta koma ɗaki ta tasa giyar Rauda ta rufe da ki. Ta kwanciyarta tana tunanin ya makomar zamanta zai kasance. Ta san biyayyar da ta yi masa a da ba za ta taɓa kamanta irinsa ba yanzu. Sannan ba za ta iya bin shawarar Yaya Umma ba a yanzu don ta gaji da halin Hamid. Dole ne ta nuna masa ita ma akwai zuciya a ƙirjinta. Girkin sati ɗayan da ta ce za ta yi musu wallahi ba za ta yi shi ba, sai dai ya san yadda za su yi har tsawon wata gudan da ta ɗibar musu. Da tunanin haka bacci ya ɗauke ta. Sai dai hayaniyar mutane da suke zuwa ya hana ta baccin, sai kawai ta zauna tana duba wayarta na hotunan da suka ɗauka jiya. Madina kuwa tun da 'yan uwanta suka zo sai ta mance da zancen Hamid, ga kuma dangin miji da suke ta shigowa suna ganin ta. Hakika ba ƙaramin farin ciki take ciki ba irin yadda 'yan uwan Hamid suke nuna mata so, ko ba a faɗa mata ba maman shi tana mugun santa. Yadda ƙannensa suke nan nan da ita. Wajen ƙarfe 5 'yan uwanta suka kai ta sashen Hajiya kamar yadda ake yi a al'adar Hausa Fulani. Sun samu tarba mai kyau daga bisani kuma suka dawo da ita ɗakinta. Zuwa magariba kowa ya watse aka bar amarya a ɗakinta. Hamid bai shigo ba sai bayan sallar isha'i ya riƙo musu tsire, ita kuma Sakina ya siya musu kaza tun da jiya bai bata ba, duk da ya san akwai ɗanyen kajin a freezer. Ba wai don ya yi niyyar ma siya mata ba ne sai da Habib ya ce dole ya siya, don haka ake yi. Ya zauna a falo ya kira Sakina a waya da ta ɗauka ya ce ta zo falo, ita ma Madina ya kira ta. Ba jimawa duk suka fito. Madina ta sauya wani shiga na leshi, riga da siket, ta yi kwalliya sai gyalen amarci take yi ko gyale ba ta yafa ba. Sakina kuwa har ta saka kayan bacci ta kwanta, don haka hijabi kawai ta ɗaura a saman kayan ta fito. Duk suka samu waje suka zauna. Madina ta zauna gefen Hamid tana cewa, "Sannu da zuwa bebin Madina, na yi kewarka sosai yau." Ta faɗa tana shafa gefen sajensa. Hamid ya saki murmushi ya ce, "Ni ma haka Madina ta, kin ƙara kyau sosai fa, fatan kina lafiya." Gyaɗa masa kai ta yi tana kallon sa fuskar ta cike da murmushi. Sakina tana zaune tana kallon ikon Allah bata ce uffam ba. Ko da Hamid ya kalle ta ɗaure fuska yayi yana cewa, "Ke kuma saboda mugun hali kin kasa ce min komai. To ai kanki kike yi wa. Dama na kira ku ne na haɗa ku domin ku san juna da kuma sharuɗan da zan kafa muku. Sakina, ga Madina nan, amana aka bani, ke ce za ki taya ni don ganin na yi adalci a tsakaninku. Madina, ga Sakina yayarki ce, don haka ki bi ta, abin da baki gane ba na gidan ki tambaye ta. Ba na son rikici, ba na son tashin hankali, ku haɗa kanku. Sannan batun raba kwana, na yanke yin kwana bibbiyu ga duk mai girki in amarya ta gama wata ɗayan da kika bata. Sannan ban yarda da raba girki ba, duk mai miji ita ce za ta yi girki duka gidan. Sai dai ke Sakina dole za ki yi haƙuri kina yin karin safe kullum saboda Madina tana zuwa aiki, ke kina gida. Kuma kina yin abincin yara na makaranta, kin ga sai ki yi duka. Sannan girkin rana ma ki yi ke da yara, ita in ta dawo ta san me za ta ci. Girkin dare kawai nake nufin duk mai miji za ta haɗa ta yi duka gida. Ba na son ƙazanta, ku riƙa gyara min gida. Sakina, aikin zai fi yawa a gunki tunda Madina ba ta zama."
Hamid, tun da Madina ta iya karɓar kwana to za ta iya ɗauke duk hidimar gidan nan. Ni ma na huta, ai ba agogo nake ba da za ka cika mini aiki saboda son kai. Wallahi ba zan yi komai a ranar girkin ta ba, ta gyara gida ta yi duk abin da mace ke yi na gida. Batun karin safe da abincin rana kowa ya ci nashi, na daren mai girki sai ta haɗa ta yi, wannan shi ne adalci. Cewar Sakina da ta katse masa magana tana kawar da kai gefe. Wato ban isa da ke ba kenan ko? Ina bayani har kin samu zummar saka mini baki ba tare da na baki damar yin magana ba ko? Sakina, me kike son zama ne? Duk take-taken iskancin ki wallahi ba zan ɗauka ba. Uhum kawai ta ce masa bata kuma magana ba. Madina sai a sannan ta ce, "Baby, me zai hana ka samar mini 'yar aiki mai girki da kuma gyaran gida? Kaga zan samu sauƙin abubuwan, in ya so kowa ya ji da kansa tunda ta nuna ba za ta taya ni ba." Madina, tsarin gidana da ra'ayin gidana babu zancen 'yar aiki. Ke za ki yi girki. Batun gyaran gida ki yi ƙoƙarta ki yi, don gaskiya ban yarda da ƙazanta ba. Kuma na isa da gidana, dole ne Sakina ta yi abin da na tsara. Kallon shi ta ce, "Babe, ni fa kar ki yi mini gardama, tashi ki wuce ɗaki ina zuwa." Hamid ya katse Madina da za ta yi magana ba ta ƙara cewa komai ba. Ta miƙe rai a jagule ta wuce tana mamakin Hamid yadda yake faɗin ba zai ɗauki mai aiki ba. Ita fa wallahi ba za ta iya da wahalar gidansa ba don ba ɗawainiyar gidansa ya sa ta aure shi ba. Hamid shi ma miƙewa ya kalli Sakina ya ce, "Ke kuma ki ci gaba da cika mini ciki. Duk ranar da na tashi amaryar da ke ba za ki ji daɗina ba. Kuma wallahi ina kan magana ta, ba ki saki sauya mana tsarin da na gindaya muku ba. Ga kaza nan ki ci ki da yara, ki tabbatar da safe kin haɗa mana abin kari mai kyau." Yana kaiwa na maganarsa ya wuce zuwa ɗakinsa. Sakina ta yi mugun tsaki wanda ya tsaya a iya leɓenta. "Wallahi ba zan yi ba, ka yi duk abin da za ka yi." Sai ta miƙe ta ɗauki ledar kazar, sai da ta je kicin kafin ta tsaya ta duba. Kana ta saka shi a firiza. Ita sam ba ta son irin gasassun kazan nan. Kuma suna da soyayye ga kuma wasu ɗanye a firiji. A ganinta da mai bai ɓata kuɗinsa ba ya siya. Ya siya shi da amaryarsa kawai. Tana gama abin da za ta yi ta fito ta koma ɗaki ta kwanta. Hamid sai da ya wanka ya kintsa kansa kafin ya tafi falon Madina. Suka ci tsire da drinks tare da kallo a TV. Sai wajen 11 tukunna suka dawo ɗakin shi. A ranar nan suka kwana cike da soyayya. Da safe Sakina da wuri ta kintsa yara 'yan makaranta suka tafi, sai ta shiga gyaran ɗakunansu. Tana tsaka da mopping ɗin ɗakin ta sai ta ji maganar Hamid. Da sauri ta zo ta murza key ta koma bakin gado ta zauna. Hamid fuska a haɗe ya fito saboda rikicin da suke yi da Madina. Akan tun ɗazu yake gado da ita yake ta yi da ita ta yi wanka ta ƙi, wai sanyi take ji. Ƙiri-ƙiri wankan tsarki ya gagare ta tun asubahi, wai sai gari ya waye za ta yi. Ƙarshe ya juya masa baya ta koma bacci. Har ya je masallacin asuba ya dawo tana kwance. Hamid da haushinta ya koma bacci, da kuma ya farka yanzu ya soma ya samu idonta biyu tana danna waya, ya mata maganar wanka. Wai za ta yi amma sai ta karya, ita yunwa take ji. Bai kuma yi mata magana ba ya fito falon ya gan shi tsaf sai kamshi yake tashi. Ya san aikin Sakina ne, sai ya wuce dining ya ga wayan ba komai a kai. Ya girgiza kai tare da wucewa kicin nan, nan ma ya samu komai tsaf kamar ba a yi girki ba. Ya fito a fusace yana kwala Sakina kira, tana jin sa ta yi banza da shi har ya ƙaraso ƙofar ɗakin ta ya murɗa ya ji a rufe. Sai ya buɗe murya yana cewa, "Sakina, ina breakfast ɗinmu da na ce ki haɗa mana? Me kike nufi ne da ni? Wallahi zan yi matuƙar saɓa miki dan na gaji da iskancin da yake yi mini." Sakina ta miƙe ta iso bakin ƙofar ɗakin ta tsaya tana cewa, "Madina ita ce ta dace ta dafa muku abin da za ku ci. Dan tun jiya na gaya maka."
Wallahi Hamid ba zan amshi girki ba har sai ta gama wata ɗayan da na baku tukunna. Wannan shi ne magana. Haka kika ce ko Hamid ya tambaya? Ta ce eh, haka na ce. Ya ce to mu zuba ni da ke. Sakina bata tanka masa ba, ta koma ta ci gaba da mopping ɗinta. Hamid rai a ɓace ya koma ɗakinsa. Madina ta matsa gefen gado tana shirin fesar da yawun da ya cika mata baki. Hamid ya daka mata tsawa. Kar ki kuskura ki soma zuba mini yawu a bangon ɗaki. Wallahi ba zan ɗauki wannan ƙazantar ba. Maza ki tashi ki fita ki je can ɗakin ki ki ba dai a nan ba. Ya ƙare maganar yana nuna mata hanyar ƙofa. Madina da wani irin kallo ta bi shi, sai ta sako daga gadon ta shiga toilet ɗinsa. Ta zubar da yawun, ta kuskure baki, ta fito ta tsaya tare da kama ƙugunta. Hamid, ni ce fa Madina, ko idonka ne ya rufe ne da kake neman yi mini tsawa? To gaskiya ba a yi mini haka, kar ka ƙara daka mini tsawa. Saboda Sakina ta kunno maka masifa shine za ka zo ka sauke a kaina, to ai ba ni na karzo man ba. Da tsananin mamaki yake kallon ta don ta yi maganar ne cike da tsiwa, tana zara ido kamar tana yi wa ɗanta faɗa. Hamid ya sa hannunsa a ƙirjinsa alamar nuna kansa. Ni yake faɗawa haka? Zan ma faɗa maka fiye da haka matsawar kana kaifafa harshenka a kaina. Haka kurum kwana na 2 da zuwa gidanka, ka fara ɗaga mani murya. Me na yi maka da za ka ɗauko fushin matarka ka wuce a kaina? Ta ƙare maganar cikin yanayin sanyin kuka, sai ta wuce ta ɗauki gyalenta da ta yane kanta ta raɓa ta gefensa ta wuce ranta a haɗe. Hamid bai ce mata komai ba don ba ƙaramin mamaki ta bashi ba yanda take yin magana kai tsaye mai cike da gargaɗi. Girgiza kai yayi, ya sauke ajiyar zuciya, ya wuce ya fara shirin fita aiki. Bayan ya kammala ya fito ya shiga ɗakin Madina. Nan ya samu ta fito daga wanka, ta saka wata doguwar riga wanda ya fito da surarta sosai. Sai da ya ji ta burge shi, amma sai ya kawar da abin da ya ji, ya kalle ta cikin sauke kansa. Haba Madina, fushin ne har yanzu? To ki yi haƙuri, ba na son kina ɓata fuska. Yanzu ga wannan namba ɗin na wani restaurant ne da na saba yin oda a gunsu. Ki kira ki sanar da su duk abin da kike so. Zan tura miki 20K, na san zai ishe ki. A lokacin ne ta ɗan saki fuska tana cewa to ai kai ne kake yi min faɗa, shi yasa na yi fushi. Ta faɗa tana turo baki. Murmushi ya yi don duk in tana yi masa shagwaɓa burge shi take yi. Sai ya isa gare ta ya rungume ta yana cewa ba zan sake ba, amma ki daina zuba yawu a bango. Ba na son haka don Allah. Da fatan kin yi sallah. Ta gyaɗa masa kai alamar ta yi, sai ya mata kiss a goshi ya raba tsakaninsu yana cewa sai ya dawo. Hannu ta daga mishi tana murmushi ta ce bye my Hamid. Kanne mata ido yayi yana murmushi ya juya ya fita. Bai bi ta kan Sakina ba ya ficewarsa, sai dai da ta ji ƙogin fitar motarsa. Hakan bai wani dame ta ba don ta san halinsa, zai yi fiye da haka ma. Ayyukanta ta gama ta samu ta watsa ruwa ta bi lafiyar gado don ta huta. Madina ba ta yi wani oda ba, fitowa ta ta shiga kicin ta isa gefen inda kayanta suke da komai yake sabo. Ta ɗauki abin suya ta dawo ta duba inda aka aje ƙwai ta fasa guda shida. Ta yanka albasa da koren tattasai ta soya shi. Kana ta haɗa kanta tea mai mugun kauri ta cika siga yanda take so. Sai ta ɗauki biredin da ta ga saura ta jera su a tire. Ta fito dining ta cika cikinta tsaf kafin ta mayar da kayan zuwa wajen wanke-wanke. Ta fito abinta zuwa falo ta zauna tana chatting. Wajen 10 da mintuna su Asma suka shigo suka same ta a nan main falo, tana ganin su ta saki murmushi suka ƙaraso ciki ta zauna tare da gaisawa, sai Kubura ta ce gaskiya kina burge ni, komai naki cikin sauƙi, har kin fara fitowa nan. Wannan ai shi ne wayewa Kubura, ko kin mance Madina da iliminta, cewar Asma da ta bata amsa. Madina ta ce cikin murmushi ban daɗe da karyawa ba, na ce bari na zauna na shaƙi iskar nan falon. Ya Hajiya da Abba, fatan duk suna lafiya? Ta ce alhamdulillah lafiya lau. Dama mun zo mu yi miki sallama ne, an jima za mu koma garinmu. Ina uwar gidan take ne ko ta fita? Wa ya sani mata tunda ta gama yi wa yayanku rashin mutunci ta kulle kanta Rabona da ita tun jiya da daddare. Ta ce ai ta saba yi masa haka, yanzu dai in ta ɓata masa rai na san ke za ki faranta mishi, don Allah ki kula mana da 'ya'yanmu. Ta ce kar ki ji ko, ta ce musu kar ku ji komai, ina son shi, don haka dole zan kula da shi. Sun ji matuƙar daɗin maganar ta, sai suka ɗan taɓa hira, daga bisani suka yi sallama a kan sa yi chatting ko waya. Da ido ta raka su har suka fice tana kwafa. Tana kwafa. Da yake na aure yayanku ne don kawai na ƙare da wahalarsa ko? To zan yi maganin wannan shishshige mini da kuke yi. Na san duk na munafurci ne. Da a yi kafin ya aure ni Sakina kuka sani. Ta faɗa a zuciyarta tana ci gaba da duba wayarta. A ranar da daddare Hamid ne ya shigo musu da abincin dare da ya musu oda. Bai bi ta kan Sakina ba, don ko yaran ma bai gansu a falo ba, bai kuma neme su ba. Ɗakin sai wuce ya kimtsa, sai ya nufi wajen Madina don yau a ɗakin ta zai kwana. Ba zai yadda da ƙazanta ba, don yadda ya bar ɗakin haka ya dawo ya same shi. Ba shara balle a gyara shimfiɗar gadon. Ya saba Sakina kullum ita take yi masa, da ya dawo zai samu ɗakin yana ƙamshin turare. Sai da ya karkaɗe gadon da kansa ya gyara, sai ya saka air freshener ɗakin ya ɗau ƙamshi kafin ya fito ya same ta a falonta tana kallon TV. Yau nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bissalam.